Faɗa da juna, musulunci kuma yana gefe yana shan wuya. Ko ba haka ba? Ƙungiyanci ba dole ba ne, ba dole, babu wajibi, a'a. Ita ƙungiya hanya ce daga cikin hanyoyin isar da saƙon Allah. Daga dai rasuwar Shehu Ɗan Fodiyo zuwa yau, ba a yi wata ƙungiya da ta yaɗa musulunci, ta yaɗa sunna kamar ƙungiyar Izala ba. Ko kana so ko baka so, sai ka musu wannan adalcin. Amma wannan baya nuna wanda baya ciki wani mujirimi ne. Ana gane waye mujrimun? A'a. Ko a'a, ya zama ya fandare? A'a. Ƙungiya ce ta wa'azi. Idan kana sha'awar shiga, ka shiga. A yau ba laifi dan ina Izala in fito da wata ƙungiya mai wa'azi iya prison ko mai wa'azi iya asibiti. Wannan ba laifi ba ne, ba laifi na yi ba. Ina nan tare da Izalar, amma ina da ƙungiyata. Wannan babu laifi. Menene matsala idan na fito da ƙungiyata sai in maida ta kishiyar Izala? Maimakon ta yi aiki, sai ta koma faɗa da Izala. Jama'a, kuna ganewa? Ita kuma Izala, maimakon ta kama aikin gabanta, ta kalle ni a matsayin wanda na yi ƙungiyata don in taya ta aiki, a'a, sai ta kama kallo na a matsayin kishiyarta, sai ta aje aiki ta fara faɗa da ni. Sai a waye gari ba su yi aiki ba, mu ma ba mu yi aiki ba, kuma aikin gashi a ƙasa. Jama'a, kuna ganewa? Wannan ko muna so ko ba mu so, haka karatun yake. Yauwa, ba daɗi in dai wa'azi ya biyo kanka, ba daɗi, amma dole haka za ka sha. Kana ji kana gani za ka ba da baya amma allura. An gane ai? Kuma ka ce ka gode, eh, ka biya kuɗi, Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba? To Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Yake cewa at-ta'assubu lil jama'ati wa qadatiha, ta'assubanci ga ƙungiya da kuma jagororinta. Ina illa take? Wa qata'ul mawalati bainahum wa baina afradi baqiyatil jama'at, da yanke hulla da yanke zumunci tsakanin wannan ƙungiya da ƴaƴan wata ƙungiya. Har yanzu a cikin mu akwai wanda idan ɗaya ɓangaren Izala suka zo neman aure wurin shi, ba zai ba su ba. Wannan magana haka ce ko ba haka ba? Me ka ɗauke shi? Eh, wa ya haramta aure tsakanin Izalar Kaduna da Izalar Jos? Idan ɗan Izalar Jos ya ƙi ba da auren ƴarsa, a zuciyarsa yana ƙudura cewa wancan bai cancanta a bashi aure ba, to ya kamata a tambaye shi, kafiri ne? Ya fita daga sunna ne a tunaninka? Tunda tunaninka ne ma wani sunna. Idan ɗan Izalar Kaduna ya hana wancan aure, sai a tambaye shi, kafiri ne? Ko ba haka ba? Ko a'a, ya sauka daga kan sunna, menene shi? Eh, menene shi? A lokacin da ƙungiya ta haɗe, har mun dawo mun ci gaba da aure da juna. Ba mu yi haka ba? Da aka sake rabewa fa, sai muka daina aure. Kai, wannan irin drama, wannan drama ce. Mu ga kanmu gaskiya. In dai muna da manufa da muke so mu cin mata, jama'a, sai mun yi haƙuri da juna. Wannan karatun ba ni nake yin shi ba, haka ya zo a littafi, sai dai ina jin daɗin fassara shi. Eh, to kaji, duk inda za ka kai ni ka kai ni. Eh, kura ce tun da safe sunan ke mai ya ɓaci. To kaji, eh, akwai waɗanda suke zagin mu ma. Akwai wanda ya ce wai ina ba shi mamaki, ya ce duk wayewarka amma kana ɗan ƙungiya. Shi a wurin shi ƙungiya haram ne a nashi addini. Ya za ka yi da wannan? Eh, shi a wurin shi ƙungiya, wa duk wayewarka amma ka cewa ka ƙare, kaga ka ƙare kamar lalacewa gina ko ka ƙare ƙarƙashin ƙungiya. Yanzu kai ɗan ƙungiya ne. Kuma in zan gaya maka shi sai baka mamaki. To ƙungiya haramun ne?
Eh? Yin ƙungiya haramun ne? Ƙungiya daban, ƙungiyanci daban. Nan ana magana ne kan me? Ƙungiyanci. Ana ganewa? Kuma cikin ƴan izalanmu akwai masu ƙungiyanci. Cikin waccan ɗaya izalar akwai masu ƙungiyanci. Shi yasa muke nasiha ƴan izalanmu a ci gaba da aikin ƙungiya, a aje ƙungiyanci. Kuma waɗancan muna kira gare ku, a ci gaba da aiki, a aje ƙungiyanci. Ana ganewa? Wannan shine topic da muke ɗan tattaunawa ɗazu a cikin TikTok da abokanai na. Ana ganewa ai? Ya za a yi mu koma ƙauye mu yi aiki? Ƙauyuka na buƙatar da'awa. Muna nan muna rigima da juna. Ko ba haka ba? Nan muna rigima. Wani abun ma ana tattauna shi sai ka ce me ya same mu? Allah ya gyara zuciyarmu. Wa qad takunu hadhihi al-asabiyyatu lil jama'a. Wannan ta'assubancin ga wata ƙungiya shine al-asabiyya. Wannan ta'assubancin da ake wa wata ƙungiya a makalkale mata yakan zamo zari'atan lilwuqu'i fil jama'atil ukhra, yakan zama mafaka wurin cin mutuncin ɗaya ƙungiyar. Ba haka ba ne? Ta'assubanci, sai mutum ya fake da ta'assubancin ɓangaranci sai ya ci mutuncin wancan ɗaya ɓangaren. Zari'a, ya fake da shi a matsayin wata mafaka, wata mashiga, wata makurɗa, ya ci mutuncin waɗancan. Dole sai ya gamsar, domin a lokacin da ka rabu da ɗan uwanka da sunan cewa ƙungiyarka daban, shi ma tasa daban, to dole za a samu a tambaye ka me ya raba ku. Dole ka ƙago ƙarya da sharri ka faɗa. Eh, don ka kara abin. Ko ba haka ba? Me ya raba ku? Ka cire son shugabanci da son girma, wannan kowa ya san ciwo ne da ya kama mu. Amma ina son ka bani ƙwararan dalilai guda uku na rabuwa Ahlus sunna, izalar Kaduna, izalar Jos, salafiya. Dalilin da yasa kowa yake aiki daban-daban, ƙwararan dalilai nake nema guda uku. Ƙwararan dalilai. Kai ka san ni ba za ka dubi ido na ba ka kawo min wata shubuha taka. Ko ba haka ba? Eh? Idan ka kawo sakin hannu ko riƙe hannu, wannan matsala ce ta fikihu. Ko ba haka ba? Akwai abin da yafi wannan tsanani ma magabata sun saba akan shi. Kuma suna nan da yawa. Ka karanta alfiqhu alal mazahibil arba'a misali. Suna nan da yawa. Idan kai maganar sallama ɗaya da sallama biyu, wannan matsala ce ta fikihu. Abinda nake nema a wurinka, ka kawo min dalili na aƙida guda uku. Ana ganewa? Kowane ɓangare yana karatun Kitabut Tauhid, yana raya cewa shi yake karantar da tauhidi, domin akan haka ma ya kafa ƙungiyarsa. Ko ba haka ake yi ba? Kowane ɓangare yana karatun aƙida, yana ƙoƙarin karantar da aƙida. Menene matsala? Menene matsala? Ƙwararan dalilai guda uku, kuma na ba kowa dama ya je ya nemo, ko ka zo ka gaya mani a nan, ko ka tura man ta waya. Ƙwararan dalilai guda uku nake nema. Banda riƙe hannu, banda sallama ɗaya, banda rawani, sai mai kuma yawa, banda riga agaji. Ina ake saka abin nan, wani ɗan igiya nan, wannan duk ba magana ta ba ne, matsalar ka ce wannan. Eh, kama ce riga gaba ɗaya ka yar, ni bai dame da ba. Dalili nake nema na shari'a. Eh, ɗage wando, ai addini duk mun sani, idan mutum ya saba wa Allah a karan kansa, shi ya saba wa Allah. Ana ganewa ai, shi ya saba wa Allah a karan kansa. Kuma a cikin su akwai wanda ba su take wannan, ko ba haka ba? In dai kana maganar sabawa a sunna, ai mun saba wurare da yawa. Da da lokaci zan kawo mana inda muka saba da yawa, kuma saɓani ne, amma wannan bai zama dalilin da zan ƙi ka baka ƙi ne. Idan ka duba Adabul Khilaf, Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, almajirai suna tambayin shi fatawa, yana yin fatawa cewa lokacin aikin haji Sallah ake yi a zahar da la'asar a haɗe su a yi ƙasaru. Sai aka ga Usman ɗan Affan yana khalifa, ya yi sallah raka'a huɗu, imana ya saba wa sunna. Abinda shi Abdullahi ɗan Mas'ud yake kira sunna, Usman ɗan Affan ya saba, sai raka'a huɗu. Kuma sai Abdullahi ɗan Mas'ud ya bi shi sallah. Ɗan gulma, kun san suna da yawa, su ne matsalar ma addini. Suka same shi suka ce, "Ah, ga bata malam, ga abin da ka faɗa, sannan kuma mun ga Usman ɗan Affan ya saba kuma ka bi shi." Sai ce, ƙwarai kuwa, alkhilafu sharrun. Saɓani menene? Don haka kamata ya abin da ya raba mai zama aƙida. Amma dai bari mu ji daga bakin malam. Ba magana rawani yake ba. Eh, rawani. Akwai wanda in bai ganka da rawani ba baya binka sallah. Eh? Kaga mutum yana magana kamar wani talatalo. Ba hankali ciki. Wai dan baka sa rawani ba, an kyasa. A to sai me? Dole ne? Kuma in dole ne wa ya faɗa? Wai dole sai an kawo saɓani cikin al'umma? Dole ne sai an yi saɓani? Ai magana ka zo ka abin nan. Da mun san ciwon kanmu da abin da yake gabanmu, wannan abubuwan ko maganar su ba mu yi. Idan an dawo da kujerar musulunci aka samu shugaba, a lokacin a yi maganan ƙananan saɓani. In ma umarnin ne daga sama a bado shi saman gaske ba saman kusa-kusa ba. Ko ba haka ba? Ka sa akwai saman kusa-kusa, akwai saman gaske. Daula mai ƙarfi, daula ta Turkiya da suka tasa ta a gaba sai da suka kai gwiwa ta ƙasa. Akhiru daulatin islamiyya. Wani baya tunanin shari'a. Malam, in fa ba shari'ar musulunci ake ba, muna cikin rudani. Matukar ba shari'ar Allah muke ba. Kuma musulmi a Najeriya a miliyan 200 nan da 50 mun kai miliyan 150. Ba mu da wani uzuri a kasa yin shari'a. Amma idan kanmu a rabe yake har abada ba za a yi shari'a ba. Eh? Idan kanmu a rabe yake, kai a rabe. Shi yasa ka duba lokacin Salahuddin Al-Ayyubi, khalifa biyu ake da shi, Khalifatu Baghdad da Khalifatu Misra. Sai da suka yi sama da shekara 50 zuwa 60 suna ƙoƙarin soke khalifanci ɗaya saboda a samu tauhidul umma, a haɗe al'umma ta khalifatin wahid. Daga lokacin da aka samu khalifa ɗaya, kowa na ƙarƙashin shi, wannan shine ɗigon ɗan ba da za a fara aikin wato tun kuɗar da gwamnatin kafirai. Daga radda Allah ya ba da dama aka cire kalifan Misra, aka tabbatar da kalifan Baghdad a matsayin khalifa ɗaya na musulmi. Ya zama na khalifa guda ɗaya ne, Salahuddin yana aiki ne ƙarƙashin khalifa. Daga wannan ranan zuwa tunkuɗe gwamnatin kafirai bai ɗauke mu shekara 10 ba. Bai shekara 10 ba, Allah ya ba da nasara, aka iya samun dama, aka cimma abin da aka shekara 100 ana takaɗiɗi ba a cin masa ba. Idan ba ku haɗa kai ba, ba za ku samu nasara ba. Kuma wannan nassin Qur'ani ne, wala tanasa'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai Allah ya ce me? Wasbiru, ku yi haƙuri da juna. Ana ganewa? Ka san ni an daɗe da fidda ni a izala, ce wannan ka rabu da shi ya ba dan izala ba ne. To sannu dan izala. Ko ba haka ba? Sannu dan izala. Sai mu ga abin da ka cimmawa kai. Kuma abin da zan gaya muku, idan musulunci bai haɗa mu ba, wani wuri aikin banza sai ya haɗa mu. Idan ana so in ba da misali in ba da. Eh? Da gwamna ya yi kira za a ci walima gidan gwamna, sai ka ga malaman kowane ɓangare, ɓangaren rawani da ɓangaren ba rawani da ɓangaren kaza da duk a haɗu a gaban gwamnan. Da haɗuwa gaban gwamna da haɗuwar kai don musulunci wane ne gaba? Walimar gwamna, walimar banza. Eh? Waye mai waci? Muna ganewa? Aka zo wani taron siyasa. Taron siyasa ake na malamai, amma idan ne haka da gilashi sai in ga kowane ɓangare gashi, sai in ƙara gyarawa in tabbatar shi ne. Wallahi in zan kawo suna za ku sha mamaki, za ku ce da wane da wane inuwa ɗaya ba za ta haɗa su ba.
Saboda yadda suke yaƙi a social media, sai ga su zaune kuma kowa a natse. Kai jama'a, san zuciya bala'i ne. Duk wanda kake tsammani kawai ba na son zikirul asma, amma da ina gaya maka hada ɓangaren ƴan ƙetare, ko ba ka gane ba, hada ƴan ƙetare duk ga su an haɗu, kuma waɗanda suke masu zafin kan na gaske, waɗanda indan su ne musulmi ba za su taɓa haɗuwa ba, wallahi duk ga su sun haɗu. Kai wala shashe gantaka ce, a wala duk ƙarya ce. Sai ga kowa zaune ana gaisawa, wasu ma haɗa runguman juna. Eh, lokacin sallah ya a sako a gabatar da ɗan wannan ɓangare ya ba da sallah kowa ya bi. Nake tambayan wani malami, na ce wai malam a haɗe muke ko a raba muke? Ya ce abin da ya ban amsa, ya ce wallahi malam